Assalamu alaikum warahmatullah. Mutanen wannan duniya mai albarka, maza da mata, muna muku fatan alkhairi. A yau za mu yi bayani ne akan auren mai suna Hafiz da mai suna Murja. A duk mai suna Hafiz, inda ya kasance mawaƙi ko sha'iri ko kuma wanda ya kasance mawaƙin zamani kam ko kuma sha'iri mai yabo, to ko ma'aikacin gwamnati ko basarake ko mai sana'a hannu ko mai aikin sumogal ko ɗan siyasa, to insha Allahu idan ya auri mai suna Aisha, in dai ya auri mai suna Murja, shi Hafiz ɗin kenan, in dai ya auri mai suna Murja, in ya kasance a ma'aikacin gwamnati ne, zai dinga samun promotion akai-akai. Idan mawaƙi ne na zamani, zai samu ɗaukaka, duniya za ta san shi. Idan kuma mawaƙi ne na yaban annabi, shi ma duniya za ta san shi, za kuma a dinga daraja shi. Sannan kuma idan ɗan siyasa ne, za a dinga ba shi kujeru, zai haka dinga yana hawa matakai kala-kala a rayuwarsa. Sannan kuma amma ban da ɗan kasuwa. In dai Hafiz ya kasance shi ɗan kasuwa ne, to kai ya auri mai suna Murja. Amma idan ya kasance kasuwancin nasa ya haɗu da wancan abubuwan da na faɗa, to babu damuwa. Amma in tabbas in dai kasuwanci ne kaɗai sana'ansa, to tabbas kuɗin mutane zai hau kansa ya rasa dalili. A wannan shine muke ce mai auren gidan takwas. Idan mun ɗauki a sannan kuma idan malami ne, za ka ga ya samu ɗaukaka da daraja a duniya. Idan malami wanda yake Hafiz ya aure mai suna Murja, zai samu ɗaukaka da daraja, kuma zai dinga yawan zuwa Madina. Ya haka sha'iri. Idan muka ɗauki Hafiz Abdullah, shi malam misali ne da za mu ba da shi a fili. Malam Hafiz Abdullah, wannan shi ma babban misali ne wanda yake a fili. Shi ma aƙalla ya je Madina ya haura 40. To haka malamai da dama wanda ni na sani, wanda sun yi takwas ɗin, suna zuwa ma, ba ma sun je, suna kan zuwa har yanzu. To saboda haka a kowane mutum yana da mahaɗinsa. Kamar yadda aka yi sama sai aka yi ɗan uwansa ƙasa, aka yi fari ai ɗan uwansa baƙi. To haka aka yi mace ai ‘yar uwansa, aka yi namiji aka yi ‘yar uwansa mace. To komai yana da mahaɗinsa, wanda daga an saba mahaɗin nan sai kaga an shiga wahala. Allah shi kyauta. A shi yasa tunda Allah ya ba mu iko na mu fito mu bayyana wa mutane yanda za su ƙaru kuma su gane abubuwan da ba a waye ba akai, a dawo a waye akai. Shi yasa muke fitowa mai bayani saboda a taimaki al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan masu buƙatar sanin matan da ta dace su aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko masu buƙatar sanin mazajen da ya kamata su aura don samun buɗi da ɗaukaka, za su iya tuntuɓar mu. Insha Allah za mu gaya masu sunayen matan da ya kamata su nema kai tsaye, ko kuma sunayen mazajen da ya kamata su tsaye da su idan sun zo magana aure. Sannan masu fama da matsalan gidan miji, auren gidan miji, insha Allah an yi aure babu ci gaba, ko kuma ana ga ci gaban da wadata amma wulaƙanci ya yi yawa, to insha Allah akwai mafita da muke badawa. In ma namiji ne ke fuskanta haka ko mace, insha Allah kai tsaye mukan ba da hanyar da idan an bi za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sannan wanda suke fama da matsalan miji, mazaje ba sa zuwa ko ba sa tsayawa a yi aure, insha Allah muna ba da taimako a kai. Sannan muna sanar da masu buƙatan bunƙasan harkoki na kasuwa da harkokin rayuwa da duk ma abin da suke yi, muna da magunguna da muke haɗawa na ayyuka, wanda yake akwai mai ɓangaren sha da nono, sha da madara, sha da zuma, ci da kaza, ci da zakara, suna nan kala-kala, wanda in dai mutum ya aiki da su zaka ga ya samu wadata da ɗaukaka a rayuwa fiye da tunani duk sabban da yake yi. Sannan kuma Muna ba da na sabulu wanda ake wanka da shi. Sannan kuma akwai ɓangaren zobe wanda yake ɓangaren kariya, aiki kariya, da wanda yake aiki ɓangaren kariya da farin jini da kwarjini. Akwai kuma mai aiki ɗari ba ɗaya ɓangaren shuhura da ɗaukaka a wajen aiki ko kasuwanci. Yana maganin kambun baka, tsafi, maita, yana kuma karya sihiri, tsautsayin hanya da na abin hawa. Yana dai abubuwa ɗari ba ɗaya. Duk wani nau'i na kariya yana yi, duk wani nau'i na buɗi yana yi insha Allah, kuma bai da makari. Sannan kuma muna sanar da masu buƙatan ba fassaran mafarki za su iya tuntuɓar mu insha Allah, da masu buƙatan fassaran tafin hannunsu za su iya biyo mu ta WhatsApp ko ta Facebook. Za su iya turo mana da hotunan ko kuma su kira mu ta waya kai tsaye su gaya mana zanen hannunsu insha Allah za mu gaya musu mai damuwansu kuma mu ba su mafita. Sannan kuma masu fama da jinya wanda an rasa gane kanta, muna scanning da taurari don mu gane wata irin kalan cuta ne da kuma ina ne za a samu magani, shin asibiti ne ko na gargajiya ne. Dukka Allah ya sare mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.